Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin tsayawa a gaban Allah maɗaukin sarki ranar tashin alkiyama. Mutum ya ga ga kiyama nan ta tsaya, mutum ya gan shi ga nan gaban Allah maɗaukin sarki za a yi mashi hisabi. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, mujalladi na biyu, shafi na 421, mun takabbar kalamin fi tafsir alam, babi na 17, babi da yake magana akan tashin alkiyama, hisabi, mizani, littattafai, siraɗi da abin da yake saduwa da su. Yake cewa duk wanda ya ga alkiyama ta tsaya ga shi gaban Allah maɗaukin sarki, lallai abin da yake faruwa za a samu bayyana adalci da gaggawa da kuma sauƙin rayuwa a wannan yankin da ya mafarkin, ko kuma shi a karan kansa zai samu sauƙi wajen tambayar kabari, ko ya ga ga nan kaburbura duk sun huje, ana ta dai bayani na tashin kiyama, alamominta da sauransu. Adalci ne shi karan kansa zai riƙa yi, kuma Allah zai haɗa shi da mutane adalai. Kuma lallai idan yana suna fagen fama ne, mai yiwuwa haƙiƙa zai samu shahada, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya ba shi nasara da ɗaukaka. Idan kuma ba musulmi ba ne, mai yiwuwa musulunta zai. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.